بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwa musulmi, bayan gaisuwa ta addinin musulunci, kamar yadda muka saba ga abin da shafi faɗakar da 'yan uwan musulmi a daidai wannan lokaci, a wannan munasaba na abubuwan da suke faruwa akan matsalar wato da ke faruwa musamman a garin Kano, wanda wato Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya fitar da maganganu da sunan wato wa'azi na cin zarafin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shagube iri-iri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin mamaki, a 'yan uwa mabiya Ahlus sunna wal jama'a sun fito domin bayani akan abin da ya shafi matsalar su ta aƙidar su na zagin sahabbai da cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya shafi ɓangaren ɗariƙa a ɓangaren izala, salafawa da sauransu. Abin mamaki sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan hamshaƙan 'yan ƙalaƙatun wannan ƙasa, shi ne Yahaya Masussuka, ya shigo katsalandan ga matsalar da ta shafi Ahlus sunna wal jama'a akan cewa ba a wa shi Abdul Jabbar ɗan Shi'a adalci ba. Har ma wai yana mamaki yadda wa Ahlus sunna mabiya ɗariƙa da Ahlus sunna mabiya wato izala da salafa suka haɗa kansu wuri guda domin tunkara Abdul Jabbar, tare da cewa saɓanin da ke tsakaninsu da sauransu. Gabanin wannan yana da kyau mu saurare shi.
Da ɓangaren izala duk duniya ta sani ba su shiri, kuma kafirta juna suke yi, har ma wasu sun ce ba su cin yankan wasu, wasu sun ce ba su bin wasu sallah, wasu sun ce ba su ba da aure a tsakani. Amma duk da irin wannan hayaniya da ke tsakaninsu, da Allah ya tada wani bawa a garin Sheikh Abdul Jabbar ya nuna waɗannan littattafai na su Sahihul Bukhari da Muslim, ya ce akwai ƙarya ciki. Da ya zaƙulo hadisai masu barna, sai suka ce to kamata ne dukkan mu da Ƙadiri ne da Tijjaniya da izalai to mu game wuri ɗaya. Duk irin saɓanin da ke tsakaninsu da kafirta juna, sai suka game suka ce sun wata saɓanin su zo su yaƙi wannan bawan Allah. Sai muka ce a ikon Allah. Muka ce a to wani ajabul ujab, wato babban abun mamaki da ke ciki shine hanyar da suka bi sai a kashe, sai suka ce to bari su yi sharri, to baka taɓa yin sharri kau ka kai labari ba.
Masha Allah. To jama'a, mun ji shi cewa tare da rashin jituwar da ke tsakanin izala da ɗariƙa, wani bawan Allah shine Sheikh Abdul Jabbar ya bayyana a Kano yana fitar da illoli na hadisai, don haka bari su aje saɓanin da tsakaninsu su zo su yaƙi wannan bawan Allah. Babu shakka wannan magana kamar yadda na faɗa, wato katsalandan ne a wurin ɗan Kala Kato ga matsalar da ta shafi wato Ahlus sunna, ya shigo ya taka tsantsan, a yayi wato katsalandan a cikin wannan magana tasu. Abin da zai baka mamaki, shi a matsayinsa na ɗan Kala Kato ya ce ya yi mamakin haɗuwar ɗan ɗariƙa da izala game da abin da ya shafi wanda ke zagin sahabbai, ya rusa hadisai, ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan in kana neman rainin wayo na ƙarshe a wurin Yahaya Masussuka, to ya kai gaya. Domin kuwa ba wanda zai mamakin haɗuwar izala da ɗariƙa sai wanda yake ya jahilci addini, kuma ya jahilci aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Na farko, Muna da wasu mulahazoji guda kamar biyar dangane da wannan jawabi nashi. Na farko, Hausawa suna cewa duk abin da ka ga ya koro wato kusu ko bera ya faɗa wuta, to wannan abu da ya koro shi ya fi wuta zafi. Wato duk masu hankulan duniya, matuƙar hankalinsu ba irin na Yahaya Masussuka ba ne, sun gamsu da cewa mutane ko al'umma sukan haɗa kansu wuri ɗaya idan suka hangi wata musibar da ta taso za ta canye su gaba ɗaya. Duk wanda kuke da saɓani, idan kuka hangi ga wata musiba ta taso wadda wannan musibar gaba ɗayan ta zo gaba ɗaya za ta cinye ku, ba ta barin kowa. To duk mai hankali salimi ba zai yi mamakin haɗuwar wannan al'umma don ta kare kanta ga wannan haɗarin da ke tunkararta, wanda idan ya shigo ta zai laƙume kowa da kowa. Saboda haka, ko da akwai saɓani tsakanin ɗariƙa da izala, matsalar da Abdul Jabbar ya zo da ita matsala ce wadda take ta hi ƙarfin saɓaninsu. Matsala ce mai nauyi wadda idan ɗan ɗariƙa ya sakaci da ita ko ɗan izala ya sakaci da ita, babu shakka gobara ce da wuta wadda Abdul Jabbar ya kunno wadda za ta iya cinye kowa. Saboda haka, ashe kaga ko da ga matsalar duniya ce, bale abin da ya shafi addini. Za mu yi bayanin haƙiƙanin wannan, mun baka misali na hankali na abin da ya shafi duniyance, ba ma lahirance ba. Bale za mu buga bayanin haƙiƙanin alaƙa wadda take tilasta ɗariƙa da izala su fito su tunkari wannan zindiƙin mutum. Saboda haka, ba za mu yi mamakin ka ba, duk da za mu fitar da haƙiƙanin manufar da yasa kake faɗin wannan magana da wato dasisar da ke cikinta. Amma abin da muke so mu lura da shi shine, a hankalce duk sadda mutane ko da suna saɓani suka hangi musiba wadda za ta cinye su su duka, babu shakka hankali daidaitacce yakan ɗauki su haɗa kansu wuri guda domin su tinkari wannan. Ina ganin shi Yahaya Masussuka a matsayinsa na ɗan ƙalaƙato ba ya da tarihin, na farko bai da magabata da suka ba shi tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato sahabbai da magabata na ƙwarai. Wannan yana daga cikin rashin wannan karatu na cikin abin da ya masa illa. Domin da yana da wannan, zai fahimci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shigarsa Madina ya samu Yahudawan Madina, ya yi zamantakewa da su akan tare da cewa kowa da tashi fahimta, su haɗu wajen wato ainihin zama Madina. Duk lokacin da wani ya zo, ba musulmi yake nufi ba, ba Yahudawa yake nufi ba, amma yana nufin ya ɓace Madina ga hannunsu ko ya rusa Madina, to da Yahudawan Madina da musulmin Madina su haɗa kansu wuri guda su kare garin Madina. Misa saboda wani na waje da ya zo ba wajen musulmi zai kawo hari ba, ba wajen Yahudawa zai kawo, a'a, Madina yake son ya kore wanda a cikin ta ya ƙwace. To irin wannan hankali salimi na nuna haɗuwar al'umma idan suka ga musibar da za ta cinye su, su haɗa kansu wuri guda. Kamar yadda nake faɗa maka, shi wannan da ka kira wani bawan Allah ya zo yana kaza, shi Abdul Jabbar, fitina ce zo da ita wadda ba za ta bar ɗan ɗariƙa ba, kuma kamar yadda ba za ta bar ɗan izala ba. Saboda haka shi hankali salimi ya nuna idan sun haɗa kansu wuri ɗaya, wannan shi a tunani mai kyau. Bayan wannan, a lokacin da misali shi Abdul Jabbar ya zo da waɗannan katobarori da taɓargazoji nashi, idan ɗan ɗariƙa ya zo ya yi ma Abdul Jabbar raddi cewa lallai ba daidai yake ba, sai ɗan izala ya fahimci wannan jayayya da aka yi tsakanin Abdul Jabbar da 'yan ɗariƙa, babu shakka 'yan ɗariƙa suke da gaskiya, Abdul Jabbar ba daidai yake ba. Ashe ba Allah subhanahu wa ta'ala da nassin Qur'ani ya nuna ka goyi bayan wanda ke da gaskiya ba? Suka goya musu baya, shikenan sai ka ce wai abin mamaki. Ashe ba su suke da gaskiya ba? Ko kuma shi ɗan ɗariƙa ya samu ɗan izala na jayayya da Abdul Jabbar akan taɓargazar da ya zo da ita ta zagin manzon Allah da sukan sahabbai da rushe hadisai. Sai shi ɗan ɗariƙa bisa ga babin Ba da nassin Qur'ani Ubangiji ya tabbatar da cewa a goyi bayan mai gaskiya ba. Saboda haka idan haɗuwar da suka yi domin a taimaki gaskiya a rushe ƙarya aka yi shi, menene abin mamaki ciki? Matuƙar kai ba wata manufa gare ku na shishita wutar raba kanun musulmi ba. Kaga wa nuna wannan haɗuwar ta Izala da ɗariƙa domin a rushe Abdul Jabbar, kaga bata wa shi musu suka daɗi ba. Amma kuma haɗuwa akan gaskiya, ka cimma mutum na rigima da mai gaskiya da mai ƙarya, sai ka goyi bayan mai gaskiya, wannan Allah ya yarda da wannan haɗuwa. Wannan kenan. Sannan kuma mun gani da nassin Qur'ani a suratul Rum, mun ga da Allah haɗa alaƙa tsakanin musulmi da ainihin Rumawa a lokacin da ainihin mutanen Farisa suka bi gulbata Rum ta tabbatar mana da wannan alaƙa, tare da cewa su alaƙa mu da su sun yarda da annabawa, sun yarda da ainihin littattafai daga sama. Su kuma Farisawa yan bautar wuta ne. Amma Ubangiji ya ce duk ran da suka ci nasara, muminai za su yi farin ciki a kan wannan. Ubangiji ya haifar da alaƙa. Saboda haka kaga wannan ya nuna cewa kawai shi ya musu suka bai ji daɗi ga yadda 'yan ɗariƙa da 'yan izala suka haɗa kansu domin su tunkari ƙarya wadda shi Abdul Jabbar ya zo da ita, da ya kira wani bawan Allah ya zo yana hitar da kaza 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 da sauransu. Wannan kenan. Sannan na biyu, yana da kyau yayan musu suka lura da cewa su fa sahabbai da Abdul Jabbar yake zagi safiya da maraice, su ne ƙashin baya na ginuwar wato izala, su ne ƙashin baya na ginuwar ɗariƙa. Ɗariƙa ƙashin bayan ginuwarta su ne sahabbai. Izala da salafiya ƙashin bayan ginuwarsu su ne sahabbai. Saboda haka kowane daga cikinsu idan ya yi sakaci aka rusa sahabi, shi kenan ya tashi da aiki. Izala ba za ta iya ka zo ka sami izala ta rayu matuƙar ba sahabbai ba, kamar yadda ɗariƙa ta gama rushewa matuƙar ba sahabbai. Saboda haka kai ne wannan abu da wani ya zo da shi ya rushe shi, yana son ya rushe ma aiki, ni ma yana son ya rushe min aiki. To mun taso mun haɗu don mu kare abin da addinin mu, abin da muka gina aƙidar mu a kai. Shi kenan sai ka taso kana kururuwa cewa wai kana mamaki tare da cewa suna kaza suna kaza. Idan aka rusa ɗari, idan aka rusa sahabbai, akwai wata ɗari da za ta iya tsayawa da gwiwa? Ba ta. Idan aka rusa sahabbai, akwai wani mai kuma je izala ko wani mai salafiyanci matuƙar sahabi bai da kima? Ba shi. To Abdul Jabbar ya ɗauko diga da guduma da ni domin ya rusa sahabbai ga duk mai sauraron karatunsa. Saboda haka ba wani ɗan ɗariƙan da zai ƙyale shi sai wanda yake shi da ma bai ma san inda ɗariƙa ta samu gaba ba. Amma duk ɗan ɗariƙan da ya san haƙiƙanin ɗariƙa, to ya san cewa ƙashin bayan ta ya ginu akan girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sam ko ɗan izala ya hito ya magana da kan Abdul Jabbar, ko kan ɗan izala ya magana, ba ɗan ɗariƙa da zai ƙyale shi. Matuƙar shi ya san abin da su magabatan wannan tahiya suka gina su akan ganin girman sahabbai da matsayinsu a cikin ɗariƙa. Haka shi ma ɓangaren ɗan izala da salafiya, ko ɗan ɗariƙa ya magana akan Abdul Jabbar ko kai yayi, ba wani basalafi ko ɗan izalar da zai kallo za a rushe sahabi don saboda ɗan izala ɗan ɗariƙa ya zo yana magana ya kama bakin shi shiru, in ya san a manhajin salafiyancinsa ko izalarsa. Saboda haka abu ne wanda yake ya shafi kowane, ba wanda zai tsayuwa da gindinsa matuƙar sahabbai ba su da gwiwar tsayawa. Abin da za mu iya baka misali shi ka ɗauko karatu dukan kowane misali a nan muna da shahararrun abin nan ɗariƙa, ɗariƙoƙi guda biyu wanda suka shahara. Akwai ɗariƙar Tijjaniya, akwai ɗariƙar Ƙadiriya. Kowannensu daga ciki ƙashin bayansa ya ginu akan ganin girman sahabi. Alal misali, wannan littafi ne na Sheikh Ibrahim Inyass rahimahullah. Wanda ya samu littafin al wanda aka yi masa sharhi Buduru Sarai, sharhin Mustafa Fadai. Daidai shahi na 79, Wannan littafi, wannan gaba da zan karanto raddi, ainihi Sheikh Ibrahim Inyass yana raddi akan wani marubuci da ya rubutu akan cewa wato a ɗariƙar Tijjaniya aka girmama waliyai sama da sahabbai. To shi ne yawan rubutun cewa wanda ya tuhumi ɗariƙar Tijjaniya da fifita waliyai akan sahabbai bai musu adalci ba. Domin a ɗariƙar Tijjaniya suna ganin fifikon sahabi akan kowane wato waliyi. To a cikin wannan, kamar yadda na faɗa, dai shahi na 79, magana ta faru daga shahi 78. Inda yake cewa, bal qala inna rutubatal ashabi ma nalaha akabirul aqdabi. Bal qala inna rutubatal ashabi ma nalaha akabirul aqdabi. Wa lam yanalu madma'an fi madma'in fi nailiha walau bi adna mawqi'in. Wa qala inna sayrana bin nisbati li sayrihim misl al-qada wal numlati. Yace bal a'a, ka aje wannan magana ta cewa waliyi ya fi sahabi. Qala abin da Shehu ya ce inna rutubatal ashabi, darajar sahabbai, ma nalaha akabirul aqdabi, manyan kutubai na waliyai ba wanda ya same ta. Walan yanalu madma'an, ko ɗan maha, kamar ɗan maha ka cimma darajar sahabi don kana waliyi, ko ɗan maha ba za ka yi ba. Fi madma'in, ga abubuwan da ake kwaɗayi ka yi fata ka cimma wani, to ba za ka kai ba, ko ɗan maha ba za ka yi ba. Fi nailiha, ga samun wannan daraja ta sahabi. Walau bi adna mawqi'in, ko da ko mafi ƙarancin matsayi, ko da sahabi mai matsayi mafi daraja ta ƙasa, to ba wani kuɗubi ko wani babban waliyi da ke ko ɗan maha ya cimma wannan mataki. Wa ƙala kuma Shehu ya ce, inna sairana, mu tarihin rayuwarmu manyan waliyai idan ka bibiya, bin nisbati, in ka kwatanta ta da sairihin ga tarihin rayuwar sahabbai, to za ka ga ta manyan waliyai ta dawo in ka kwatanta ta da sahabi misalal kaɗa wa namlati, kamar tsuntsuwar kaɗa da ainihin tururuwa. Wato kamar tsuntsuwar gaggafa ta kama hanya ta yi tafiya ta tururuwa ta ce ta bi ta. Wani wuri ma ce numailati, ya ƙaramar tururuwa. Da ƙaramar tururuwa za ta ga tsuntsuwar gaggafa mai sauri za ta kama hanya ta ce za ta bi ta su yi tsira. To babban waliyi irin su Shehu Ahmad Tijjani shina iya kamo waliyi, shina iya kamo sahabi ga daraja. Kaga wanda ya faɗi wannan magana, ga hidda darajar sahabi irin wata tazara, kamar ka ce mai jirgin sama da mai keke. Shi a misali shi ainihin shehi ya nuna ya ba don raddi ga hitar da matsayin daga sahabi a wajen ɗariƙar Tijjaniya. Kaga ashe wanda shehinsa ya karantar da shi ya ba shi irin wannan fallar sahabbai, da muna da lokaci muka karanci sharhin za ka ga bayani shamili da yake ba lokaci. Wannan magana ta wadatar da mu ga mai Allah. To da za ka bibiya za ka ga wannan falala an yadda falala ga ta nan karara. To wanda ya ce yana bin shehin da adda girman sahabi cikin zuciya ta irin haka, kuma ya ga wani ya zo yana ruguza sahabbai, yana zagin su da manyan su da ƙananan su, kuma lokaci guda kama hannu ne shi saboda dai ya ga ɗan izala na haɗa da shi. Kaga in ka ce shi ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, wallahi ba kai kuskure. Wannan kenan. To sannan ɗariƙa ɗaya guda ita ce ɗariƙar Ƙadiriyya, wanda shi wannan mayaudarin Abdul Jabbar yake da a cikin ta yake, wanda duk duniya ta bayyana, Allah tona asirinsa cewa ƙarya yake. Kaga shi kuma ga umda nasu shine Alkunyatu li ɗalibi ɗariƙar Haqqi azza wa jalla, wanda Sidi Abdulqadir Jilani ya rubuta shi. A daidai shahi na 128 ya buɗe ya ce, faslun wa ya'taqidu ahlus sunna anna ummata nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairul umami ajma'in. Duk wanda yake mabiyin sunna, ahlus sunna jama'a, ya aƙidanci cewa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alherin al'umma cikin al'ummomin da aka yi gaba ki ɗaya. Wa afdaluhum ahlul qarni alladhina shahaduhu wa amanu bihi wa saddaquhu wa bay'uhu wa tabu'uhu.
Sannan mafi falala cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ƙarnin da suka ga Annabi, suka rayu tare da shi, wa amanu bihi, suka yi imani da shi, wa sadaquhu, suka gaskata shi, wa baya'uhu, suka yi mubaya'a da shi, wa tabu'uhu, suka bi shi, wa qatalu bayna yadayhi, suka yi yaki gaba gare shi, wa madduhu bi anfusihim wa amwalihim, suka taimaka ma Annabi, suka wato taimake shi da rayukansu da dukiyoyinsu, wa azaruhu wa nasaruhu, suka ƙarfafa shi, suka ba shi taimako. Mutum ya aƙidance wannan, su ne mafifita. Wa afdal ahli qurun ahli hudaybiyya allazina bay'uhu, sai waɗanda a mafifita su ma cikin su waɗanda suka yi aka yi sulhun Hudaybiyya da su, wanda suka wa Annabi mubaya'a bai'at Ridwan, wa hum 1400 rajul, su ne mutum 1400. Wa afdaluhum, wasu ma cikin waɗanda mafificin su, ahli Badar, su ne mutanen Badar, wa hum 313 rajulan adad ashabi Talut, su ne su kuma 313 gwargwadon adadin mutanen Talut. Wa afdaluhum arba'una ahli daril Khaybar alladhina kamalu bi Umar bin Khattab, sai mafificin su su ne mutane 40 wanda suka kammala da Umar bin Khattab, wanda suke Daru Arqam bin Abi Arqam. Wa afdaluhum asharatu alladhina shahida lahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil jannati, wa hum, sai mafifita haka su ma cikin su goman da Annabi ya shaida a kansu tare, ya musu shaida da aljanna tare, wa hum Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad wa Sa'id wa Abu Ubaydah bin Jarrah. Wa afdal haula al-asharatu al-abrar al-khulafa ar-rashidun al-arba'a al-akhyar, mafifita su ma cikin goma ga su ne khalifofi na su huɗu zababbi. Wa afdal arba'a Abubakar summa Umar summa Usman summa Ali radiyallahu ta'ala anhum. Mafifita daga cikin su su duka su ne su huɗu ɗin nan: Abubakar shine na farko, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Aliyu, Allah ya da su su duka. Kaga wannan ya tabbatar mana da cewa Abdul Jabbar ba dan Kadiriya ba ne, ƙarya, mayaudari mayaudari ne. Saboda haka wanda shehi ne ya faɗa mai ga matsayin sahabbai, ga matakin su, yana baƙadiri, ya ga ɗan izala na faɗa da gungumamin zindiƙin ɗan shi'a akan yana taɓa sahabbai, ya ja hannu ne saboda shi ɗan ɗariƙa ne. Idan ka ce shi ma ba mabiyin Abdulkadir Jilani ne, ba ka yi kuskure ba. A sannan uwa uba, mun gani kamar yadda na faɗa, shi wato ita matsalar sahabbai ita ce ƙashin baya ta gidan sunna. Wanda idan muna magana gidan sunna, muna magana su ɗin a ɗariƙa ko Ƙadiriya ko Tijjaniya ko Rufa'iyya ko ce kake, ko Basalafi kake ko ɗan Izala kake, duka gida ne na Ahlus Sunna wal Jama'a. To wannan littafi Usulus Sunna li Imam Ahlus Sunnah Abi Abdullahi Ahmad Muhammad bin Hanbal rahimahullah, littafi ne na Ahmad bin Hanbali wanda ake wa take Imam na Ahlus Sunna wal Jama'a. A cikin aqida da ya zo da aqida usulus sunna, shine usulu na aqida ta Ahlus Sunna, wanda ta runguma kowa da kowa, ta runguma ɗan Ƙadiriya, ta runguma ɗan Tijjaniya, ta runguma ɗan Izala Kaduna da Jos, ta runguma Basalafi. Yake cewa usulus sunna indana, da ya zo aƙida akan Ahlus Sunna, ce usulu na farko a wurin mu Ahlus Sunna at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, riƙo ga abin da sahabbai suke a kai ne shine usulu namu na farko, wal iktida'u bihim, da koyi su, wa tarkul bid'i, da barin bid'o'i, wa kullu bid'atin fa hiya dalalatu, kowace bid'a bata ce. Kaga aqida yake magana akan ta, kahin ya zo maka da cewa kai imani Allah guda ne, ka imani da annaba da sauransu, sai ya maka abin da usulu na Ahlus Sunna shine riƙo ga abin da sahabbai suke akai da koyi da su, saboda akan su Annabi ya gina. Su almajiran da ya karanta, in kana son ka san Allah ta hanyar su zaka san shi, in kana son ka samu Annabi ta hanyar su zaka sani, Qur'ani ta hanyar su zaka sani, sunna ta hanyar su zaka sani. Shi yasa ya ce gi abin da usulu namu shine at-tamassuk bima kana alaihi ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan abin da sahabbai suke akai. Wannan kenan. Kaga kenan duk wanda yake shi Ahlus Sunna ne, ko dan ɗariƙa ne, Tijjaniya ne, ko wane ne, To babu shakka ba zai yi sanyin gwiwa ba duk lokacin da ya ga ana ƙoƙarin rusa sahabi. Wannan kenan. Za mu tsaya a wannan gaba. Na? Na. To da yake muna da sauran lokuta, sai mu karkare. Na uku, kaga kenan in mun fahimci wannan, ba wanda zai mamakin haɗuwar ɗariƙa da izala da salafiya da abin nan wajen kare sahabi, sai wanda yake shi ya jahilci wannan tarihi. Wannan kenan. Sannan da mai faɗa yadda zai fahimci saɓanin fahimta idan ana gida ɗaya, saɓanin fahimta ta wani gehe ba ta nuna ba a tare ko ina. Sannan duk wanda kuka yi saɓani, misali nassin Qur'ani da yake shi yana da awar cewa Qur'ani ahalin Qur'ani, yana ina saɓanin Annabi Yusuf da ƴan uwansa da Allah subhanahu wa ta'ala ba da labari? Ya iya kore alaƙar su da ƙarshe. Kowa ya san irin tsintsar zaluncin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi masa. Amma kuma da ƙarshe me ya faru? Ƙur'anin da ya ba mu wannan labari kuma ya faɗa mana sun zo sun sake haɗuwa tare tare da mahaifinsu, kuma ya girmama su, ya karrama su a matsayinsu na ƴan uwansa. Saboda haka duk sanda mutum yake ɗan uwanka, don kun samu saɓani, ba shi ke nuna cewa shi kenan saɓanin ku ya ci gaba, ba da za ku haɗu ba. Akwai abin da zai haɗa ku. Kaga nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan. Sannan kuma abin da ya sa ya samu wannan rashin lafiya. Na biyu, nassin Qur'ani ya nuna mana saɓani lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je ganawa da Ubangiji, ya dawo ya samu ɗan uwansa Annabi Harun da sauran Bani Isra'ila suna bautan maraƙi. Rayuwar shi bata yi daɗi ba. Da nassin Qur'ani ya tabbatar mana har ya kai ga riƙon geme ne da cin kwalarsa. Yana ba shi haƙuri. Sun samu saɓanin fahimta da shi. Wannan saɓanin fahimta shi ne nuna cewa shi kenan sai a roshe cewa shi kenan ba su haɗu ba. Kaga wannan da yake da'awar cewa ahalin Qur'ani ne da yawa Qur'ani kyakkyawan fahimta, ba zai yi wannan ba. Balle ɗan uwantaka da ya jahilci tarihi ne. Da zai ga saɓanin da aka samu tsakanin sahabbai ko kuma saɓanin da ake samu tsakanin malaman mazahib Shafi'iyya da sauransu, wanda mai risala mana bayani. Da duk lokacin da yana cewa wa fi ittiba'i salaf najatun wa in ikhtalafu fil furu'i la yakhrujuhum an jama'ati. So da yake shi ya samu rashin lafiya don bai da magabata waɗanda za su shirye da shi akan wannan. Ya taso kawai da guntun larabci ne kawai, an rungumi Qur'ani ana fassara garau garau da rafi su, babu jagorancin magabata ga fassara, an cire hannun annabi kwata-kwata, an zare sunna ta aje gefe guda, ba bayanin malamai da suka fahimci addini, kawai ana Qur'ani garau garau. Don haka babu shakka wannan na ɗaya daga cikin abin da ya haifar musu suka da irin wannan rashin lafiya. Sannan hawa yau littattafan hadisai, Bukhari, Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da sauran littattafan hadisai da shi zindigi Abdul Jabbar ke ƙoƙarin ya roshe, ai yana ganin ba littattafan ɗan ɗariƙa ba ne, kuma ba littattafan ɗan izala ba. Buhari da Muslim ba ɗan izala da su ba, ba ɗan ɗariƙa da su ba, littattafai ne na Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda a cikin wannan gidan yana kishin waɗannan littattafan, kuma in ya ga za a rusa su, ya san addinin shi ya tashi da aiki. Duk sanda aka rusa Buhari da Muslim da Tirmidhi, kamar yadda ku kuke ƙoƙarin ku rusa, Abdul Jabbar ya kama muku hanya, ya sha yana cire muku ƙaya, kai ku zo ku karkare kamar yadda kai kaka faɗa. Don haka kuna farin ciki ga wani ya taso wani zindigi ya rusa Buhari da Muslim, ya rage muku aiki. To lokacin da su kuma ɗan ɗariƙa da ɗan izala da salafawa rusa Buhari da Muslim da Tirmidhi a wajen su rushe musu addini ne. Ba wanda gwiwarsu za ta tsaya matuƙar waɗannan littattafai ba su, wato aka rusa su. Saboda haka kai ne kaga mutum zai rusa ma gida. Kaga dole ka shigo ka kare gidanka, ba tunanin wai za ka yi ga ɗan izala ko ya taso ko bai taso ba, ko ɗan ɗariƙa ya taso ko bai taso ba. Saboda kowanne daga cikin ɗariƙa da izala, Buhari da Muslim su ne marji'i sa'ala bayan Alƙur'ani wajen tabbatar da wato manhajinsa na ɗariƙa su ko izala su ko salafiyancinsa da sauransu. Saboda haka don kaga wa kowa ya zo ya kare abin da ajigon addininsa, sannan za ka koma gefe kana mamaki. Matukan mamakin ka ba na yaudara musulmi da mabiyansa da mabiyanka ba ne. Alhali cewa ka sani da izala da ɗariƙa abin da an mahangarsu guda, illa ku kuna ƙoƙarin ku zazafa Wannan saɓani, waɗanda ba su ‘yan ɗariƙar da ba su san inda ɗariƙa ta samu gaba ba, da ɗan izalan da bai san inda izala ta samu gaba ba, ya taso yana hauka, ya ajiye magana da Abdul Jabbar da an maƙiyin da ka son rushe musu gida, ya koma yana rigima da ɗan ɗariƙa, ko kuma shi ɗan ɗariƙa ya koma yana rigima da ɗan izala. Dama ku ba ‘yan gida kuke ba, waje kuke. Ba mu da alaƙa da ku kwata-kwata. Kuna can gehen khawarijawa. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ku da alaƙa da ita. To shi kuma ɗan ɗariƙa da ɗan izala, mafi yawan ‘yan izala gano ‘yan ɗariƙu suka yi karatu. Waɗan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Buhari, Muslim, Tirmidhi, sauransu, duk a wajen shi wannan suka yi karatu da sauransu. Sai dai saɓanin wato mahangogi da ake samu. To kaga ashe idan ba mutum ya zama wawa ba, ba zai ɗauki shawarar ka cewa kuna mamakin in sun aje sun ce mu aje saɓanin da aka samu ba za mu haɗu. Haɗuwa ai dama ita ce asasi. Wannan rabon Kano da kake gani wani abu ne da ya shigo da wanda koyaushe ana iya jifa da shi. Kuma da izinin Allah, ga abin da alama ke nunawa, lokaci ya yi nan rage wannan tunanuwa da jaye su, kuma cire su da jaye su shine tashin hankalin duk wani zindiƙin da a cikin Najeriya da wajenta. Duk wani zindiƙin da ya ga ɗariƙa da izala suna ƙoƙarin haɗa kansu da sassauta ma juna, to wannan zindiƙin hankali ne zai tashi. Saboda ya fahimci 'yan gida na sun gano, wato 'yan gida na sun gano cewa 'yan gida suke, duk saɓanin da aka gare su sun gano cewa dai gida guda suke, ba ɗaya suke da na waje daga ƙoƙarin ruguje gina gidansu ba. Wannan kenan. Saboda haka ba za mu yi mamaki ba a matsayin ku na zindiƙan khawarijanci in hankalinku ya tashi na ganin izala da ɗariƙa, kamar yadda 'yan shi'a su ma haka suke suna hura waɗannan mutane. Sai a ƙirƙiro magana a ce wani ɗan izala ya yi ta aka haɗa ma ɗan ɗariƙa, ko a ƙirƙiro magana a ce wani ɗan ɗariƙa ya yi a jeho ma 'yan izala saboda zaman lahiyar su su cimma wutar saɓani na tashi tsakanin izala da ɗariƙa. Tunda sun san su Ahlus sunna ne su duka. Wanda adda wayo, kai da aka khawariju da awaje, kai ka san su Ahlus sunna ne. Dan shi'a da awaje ya san Ahlus sunna ne, amma su wasu daga cikin su da ba su tantance ba sun kasa ganewa, sai suna kuna amfani da su kuna kawo haɗari. Amma waɗanda sun kasa abin da suka yi ba za su rudu da wannan ba. Na ƙarshe, ko da ka yi suka akan haɗuwar izala da ɗariƙa, babu shakka haɗuwar izala da ɗariƙa shine haɗuwa mafi dalili, saboda 'yan gida guda ne, ba wanda zai iya korar wani daga gidan sunna idan za a yi magana ta ilimi. Amma kai a matsayinka na ɗan Kala Kato, ka zo ka haɗe da ɗan shi'a wanda duk kai in ɗan ƙala ƙaton ƙwarai kake, ka san da cewa da ku da 'yan shi'a ba shiri. Kuma rashin shirin ku shine mafi muni bisa ga wanda izala da ɗariƙa take a kansa. Misa saboda firƙoƙi kuke ku, su kuma waɗannan cikin gida Ahlus sunna ne, gida guda suke, saɓanin cikin gida suke da. Ku ko firƙar ka daban, shi kuma firƙar sa daban. Kuma jinka da Alƙur'ani Abdul Jabbar ya soke. Abdul Jabbar ya soke cewa wannan Qur'ani akwai shakka a kansa. Saboda haka kai da ka kuma jin mahaddacin Qur'ani ne ka dawo kana kira Abdul Jabbar bawan Allah da sauransu, wanda ya rushe Alƙur'ani ka ga ya mana hukuncinsa. Insha Allah za mu dakata nan, za mu dora zama na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.